Nabiyina wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na musamman inda na sake gayyato Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara dan ya ci gaba da inda muka dora a jiya. Ya shai, barkanmu da arzikin sake saduwa da cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Barka da zuwa.
Barka dai.
To, akar makallahu, Me ake tafi da shi?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تبارك وتعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين ومقلدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abinda nake tafi da shi, Mala Hassan, kamar yadda jiya muka rabu a jiya, alhamdulillah, na gabatar da bayani takaitacce kan abin da ya shafi zikirin Ubangiji da kaifiyarsa da wani abu da wato rassansa da kaifiyar yinsa da shashin ahadisu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ba'alin ayoyi na Alkur'ani. To kuma mun rabu a jiya kan cewa a yau idan Allah ta'ala ya kawo mu, wanda gashi ya kawo mu din, maudu'in da zan yi magana kansa shine mas'alar tsofaffin manzo Allah, ma'ana mahaifansa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa radiya anhuma wa jazahuma an miladihim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam khairan. To maudu'ina a yau zai keɓanta kan ba'alin wasu hadisai waɗanda wasu daga al'ummar ma'aiki lal'asaf suka ɗauki hadisan alƙibla, suke wato nanata su a harshe, suke maimaita su tare da nauyin abin da suka ƙunsa, shine cewa iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafirai ne kuma 'yan wuta ne.
Wa iyazu billah.
To wannan hadisai abin mamaki a ce musulmi ne ke alfahari da su. To shi yasa yan uwa masoya manzo Allah da abin yake damu, wato duk abin da zai yakushi alfarma annabi ko darajarsa ko kimar zai na damu su, suka ce ya kamata halkan mu yau ta zama maudu'inta shine waɗannan hadisai da kuma yadda malamai suka kalle su, domin mu a gunmu waɗannan hadisai kwata-kwata ba mu yarda da su ba, ba ma kallon su matsayin hadisai, muna kallon su matsayin wad'i ne. Iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bid darura ba ma mahaifansa ba, har kakanni, har kakanni, in ma dai ya zama wali salihi ko annabi. Wannan shine alƙawarin da Allah ya yi. Babu shakka a wato wannan hadisai a mafi shuhurarsu wanda ya zo cikin Sahih Muslim, wanda imamuna wato Abul Hussein Muslim bin Hajjaj al-Qushairi an-Nisaburi radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito a cikin littafinsa. To akwai wasu da suka kawo naqlan an naqlin, akwai kuma wasu hanyoyin waɗanda ba izinar siharsu ba. To amma na isu da abin da ke cewa yankan uwa ya ishi tayi. Idan muka ɗauko biyun nan ala sabili misal na cikin Sahih Muslim, kansu nake son takaita zance na a wannan dare, wanda ina roƙon 'yan uwa masu sauraro kuma da wancan karan na yi. Da farko, mu gwargwadon ikonmu muna wannan ƙoƙari ne domin kare aƙidunmu da kuma bayyana wa al'umma dalilanmu. To a zatona ko wanda baya tare da mu yana kishiyantar mu zai so a samu dama irin wannan dan ya fahimci mutanen nan da bai fahimce su ba ya hakika su take. Shi kuma addini, kamar da kullum nake maimaita, ya kamata yan uwa su fahimta, yanci shine addini. Allah cewa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ba a taɓa cewa ƙarfi da yaji ga yadda ake son kai addini, ko kuma ai sai ɗara kan yancinka na addini a hana ka damar bayyana ra'ayi ko kare ra'ayi ba. Da yan uwa za su dinga saurara da irin wannan ba wato kunne da kuma ainihin ƙirji faffaɗa da basira wadda take a buɗawa, Fahimci addini ta kan dalilai, ka fahimci cewa kana da yancin kai ra'ayi, ni ma ina da yancin in ra'ayi saɓanin naka. Don me? Cikin ni da kai ba annabi. Annabi ne Allah ya koke cewa kawai abi, amma duk wanda yake mai bi ne baya tilasta wani ya bi shi. Don ka yadda iyayen annabi cewa wal iyadu billah yan wuta ne, bai zama dole sai kowa yadda ba. Domin hujja ita ce addini. Kai kana ganin Muslim ya ruwaito, ni kuma ina ganin ba Muslim ne kaɗai malamin hadisi, wasu sun ruwaito saɓanin wannan, ni kuma ita tafi min, kuma da ita na gamsu, wanda yanzu shi na zo na yi. Daga ina roƙon ƴan uwa masu sauraro, da farko alfarmarka ta indiri jawabina. Idan na dire shi ba kamar jiya ba ne aka datse kuma aka zama na abu da ya zama wannan shiri. Duk wanda ya san ya gamsu da bayanan da nake zai bugo ne dan ya yaba ko ya addu'a alkhairi, to da Allah yayi a inda yake, tunda ita addu'a Allah za a gaya wa shi, ko yana ko ina yana jin mu. Wanda yake da wata magana ko wani ƙaiƙayi shi ya fi haƙƙin a bar shi ya kira, don wataƙila ya fahimtar da ni ko na fahimtar da shi. Don ni matsala ta har kullum ban ɗauki addini cewa abin da na yarda da shi shi zan tafi kai har abada. Wannan kuma ba matsala ba ce, haka ake son addini ya zama. Abin duk da na ga hujjar da ta fita zan karɓa, amma ya tabbata hujja. To mu koma cikin mawdu'a gurguje. A wannan hadisai guda biyu waɗanda ɗauko cikin Sahihu Muslim, na farkon su shine hadisin Abubakar ibn Abi Shayba, malamin Muslim ɗin ke, wanda yake cewa haddasana Affan, haddasana Hammad ibn Salama, haddasana Sabit ibn Anas anna rajulan qala ya Rasulullahi aina ummi. Anas ibn Malik ya ce wani mutum ya ce ya Rasulullahi aina abi, ina babana yake? Qala fin nar, annabi ya ce babanka na wuta. Falamma qaffa da ahu, yayin da wannan mutum ya juya sai annabi ya kira shi, faqala ya ce inna abi wa abaka fin nar, da babana da babanka duka suna wuta. Wannan shine hadisi da farko. Sai hadisin Yahya ibn Ayyub da Muhammad ibn Abbad, kamar yadda Muslim yake faɗa, sun zantar da mu su biyu, amma lafazin na Yahya ibn Ayyub ne. Qala, waɗannan marwaita su biyu sun ce haddathana Marwan ibn Muawiya ya'ni ibn Kisan an Abi Hazim an Abi Hurairah qala, Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Na nemi izinin Ubangiji in nema wa mahaifiyata gafara, falam ya'zan li, bai mun izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Na nemi izinin sa in ziyarci kabarinta, ya mun izini. To wannan hadisi abin da yake faɗa, annabi ya nemi da farko ya nema ba mahaifiyarta sa gafara, ba masa izini ba. Sannan daga baya nemi a mai izinin ziyartar ta, aka masa izini. To kenan wancan na farko yana magana ne kan mahaifin manzo Allah, wannan na biyu yana magana kan mahaifiyarsa radiyallahu ta'ala anhu. To wannan na ɗauko wanda wato mahallin sujada shine zakaran gwajin dafi. Duk wani hadisi za a kawo ba iyakar waɗannan bai, amma ba su kai waɗannan ba. Kuma takaita kan saboda mu magana ma ba dan larura ba, ba ta da daɗin jigo, kuma tana tada hankalinmu fiye da a ce iyayenmu za a sa. To ba wai inadi ga hadisi ba ne ko rashin yadda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ya sa muka yadda da hadisan. A ƙa'idodi muka bi waɗanda kowane hadisi yana ƙarƙashin su, kuma akwai hadisai dubunnai waɗanda kan yi wannan ƙa'idodi an juyar da su. Ga kaɗan daga irin waɗannan ƙa'idodi. Wato waɗannan hadisai abin da malaman hadisi suke faɗa kansu bisa ga ƙa'idar isnadi akhbaru ahad ne. Su ku akhbaru ahad yuqaddamu alaiha alqati'u, ana gabatar da hadisi qati'i wanda yake yana da hanyoyi ta riwaya ya fice haddin ahad, to ana gabatar da shi kan akhbaru ahad. Wannan dalili na ɗaya kenan. Idan suka koma za su tabbata waɗannan asanidu akhbaru ahad ne. Abu na biyu, wato inna abi wa abaka finnar ɗin nan wanda Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaita, lafazi ne shazzi, Domin me? Babu ɗaya cikin marwaita da ya dace da wato Ibnu Abi Shayba ko Hammad ibn Salama, domin shine wanda ya tafarra da bi Hammad ibn Salama, shi kadai ne a cikin marwaita daga Sabitul Bunani daga Anas ibn Malik ya kawo hadisin nan. To lafazinsa ne shi kadai, duk hanyoyin hadisin baki ɗaya babu wannan lafazi na inna biyu a baka finnar. Lafazin da yake cikin sauran hanyoyi, haythu ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar, haka yanzu. Dalilin mu na uku, wato wannan hadisi an karɓo shi ta hanyar Ma'amar, Ma'amar daga Sabitul Bunani, Sabitu daga Anas, kenan hanyar ɗaya ce, shi wancan Hamad, wannan Ma'amar. Sai gashi a hanyar Ma'amar babu wannan lafazi. Zan kawo kaɗan daga waɗanda suka ruwaito a hanyar Ma'amar ɗin nan, babu batun inna biyu a baka finnar a hanyar wato shi Ma'amar. Waye Ma'amar ɗin nan? Ma'amar huwa asbatu wa awsaq wa aqwa min Hammad bi ittifaqil muhaddisin. Ma'amar gaba yake, ya sha kan, ya fintin kau, ya wuce fat, ya wuce Hammad ibn Salama a gun riwata hadisi. Wannan na uku kenan. Na huɗu, Hammad ibn Salama da ya karɓi hadisin can, abin da masu jarhi da ta'dil suka ce, yarwul ghara'iba wal manakira fi hadisi. A cikin hadisunsa yana yawan ruwaito ghara'ib, hadisi garibi wanda shi kaɗai ruwaito shi ba a san shi ba. A cikin hadisansa yana yawan ruwaito manakiru na hadisi, wanda wannan shi ma wato illa ce kadiha a haƙƙin marwaci. Abu na biyar, abin da malaman jarhi da ta'dil suke faɗa kan Hammad ibn Salama, kana sayi alhifzi, bai da kyan hadda, don haka yake dogara kan littattafai in zai ba da hadisi. Sai kuma ya rashin dace akan kansa, shi baya annabi kare, ba canza annabi zance, amma yana da wani agola a sharari wanda yake canja magana ta manzan Allah. Tunda shi bai da kyan hadda, ya mance me ya haddace, zai duba littafi sannan ya zantar. Shi kuma yana canja masa takardu, yana ƙara masa hadisai, yana ragewa ko yana rubuta wanda babu su. To wannan matsalar ita ce ta zama wato illarsa ta shida wadda ta sa, koko ta biyar wadda ta sa Imam Bukhari bai taɓa wata hadisin Hammad ibn Salama. Daga farkon Bukhari har ƙarshe ba ka ga hadisin Hammad ibn Salama, saboda yana da wannan matsala. Shi kuma Imam Muslim, alkamalu lillah, ya kyautata masa zato ya karɓi wannan hadisi daga gunsa. To dan Muslim ya karɓa wannan ba hujja bace, musamman gashi ya cusa dassi na cin zarafin manzon Allah. Dan girmama Imamu Muslim ba za a sunkuya wa Hammad ibn Salama ya keta manzon Allah ba. Alfarma annabi ce aula, kowaye ko gaba gaba, da gangan ne ko bisa kuskure, wanda duk ya tasan alfarma ma'aiki wajibi a taka masa burki. Dalili na shida, wannan riwaya ta Muslim shine kaɗan daga marwaitanta daga Ma'amar wadda ta saba da ta Hammad. Bazzaru yana ciki, Tabarani yana ciki, Baihaqi yana ciki, Ibn Sa'ad yana ciki. Kuma isnadi ne sahihi daga Ibrahim ibn Sa'ad, daga Zuhri, daga Amir ibn Sa'ad, daga babansa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Lafazin wanda manzo Allah ya furta wato shine haythu ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar, ba inna abi wa baka fin nar ba. Mu abin da muke cewa da duniya, mun ɗau wancan lafazi da yafi yawan hanyoyi, yafi dacewa da ladabi ga manzon Allah, yafi ingancin isnadi, shine haythu ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar. Wancan lafazi na Hammad mun ban masa abinsa, wanda ya ce annabi ya ce babansa dan wuta ne. Dan ba mu ga ribar da wato musulunci zai ci ba, ba mu ga fa'idar da musulun ma'aiki yake da ita a ce ya ce babansa dan wuta ne. Bayan duniya ta cika da horo na manzo Allah kan kyautata iya da bin su, ko da dan wutan ne, mai ribar faɗa? Duk wanda ka tambaya faɗa min ribar faɗa, ba zai iya kawo ba. Yayin da zai iya faɗar, za mu iya lissafa riba da yawa, ko da hakan ne zama ba a faɗa ba an rufe. Kaddar haka ne wanda ko kaɗan hasha wa kalla abadan ba haka ba ne. Wannan shine na biyar, wato na shida kenan. Na bakwai, akwai hadisin Ibn Majah wanda kwata-kwata bai alaka da wancan hadisai biyu da muke wato haɗa tsakaninsu. Shine hadisin Ibrahim ibn Sa'adin wanda a cikinsa ya kawo faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko faɗin shi wannan balaraban ƙauye wanda Ma'aiki ya ce masa haitu ma mararta bi qabri kafirin fa bashiru bin nar, laqad kallafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aban ma marartu bi qabri kafirin illa bashartuhu bin nar. Haka wannan balaraban kauye wanda annabi ya faɗa haitu ma mararta, ya tafi yana faɗa bayan ya musulunta, yana cewa annabi ya dora min nan, ban taɓa wuce kabarin kafiri ba sai na tsaya na ce ne masa albishara da wuta, domin annabi cewa duk inda ka wuce kabarin kafiri ya kai mai albishir da wuta, to ya zama umarni. Da haka bayan ya shiga musulunci sai ya zama na dole kansa duk inda ya bi kabarin kafiri ya tsaya ce annabi ya ce ma albishir da wuta. Me wannan yake nufi? Ba da annabi ba da babansa yake ba, banda haka kabarin babansa ɗaya ne, ba zai ta yawo yana bin kabarbura ya ce duk kabarburan baban ma'aikin Allah ba ne. Wannan shine na bakwai. Na takwas, hadisin Tabarani daga Nana Aisha. Duk da na san wannan hadisi ja in ja yawa kansa, amma mu mun yarda da shi. Shine wanda Nana Aisha take faɗa, annabi ya ce inna Allah ahyali abawayya fa amana bi. Ubangiji ya raya min iyayena suka yi kalmar shahada suka yi imani da ni. To duk da mun sani akwai zantuttuka na malaman hadisi, duka mun duba su alhamdulillah, amma mu mun ɗauki sahahawar da Suhaili yayi wa wannan hadisi da Urwatu ibn Zubairi, wanda suna cikin wanda suka saha wannan hadisi. Wato al-Imamu Hafiz Ibn Hajar yana faɗa sahahu ghairu wahidin min al-huffaz, ba ɗaya ba biyu daga hafaza sun inganta hadisi kamar wato Suhaili, Abubakar al-Khatib, Ibn Asakir, Abu Hafs ibn Shahin, Muhibbuddin al-Tabari. Waɗannan duka sun inganta hadisi. Daga mun tafi kan tasihin su ga hadisi. Wannan na tara kenan. Na goma, hadisin da Hakim ya ruwaita daga Abdullahi ibn Mas'ud cewa wani mutum ya ce ya Rasulullah, ara'aita abawaka fin nar, kana ganin yanzu iyayenka yan wuta ne? Fa qala, ya ce ma sa'altu rabbi fa yuti'ani fihima wa inni laqa'imun yawma idhin al-maqam al-mahmud. Manzo Allah ce ban tambayi Ubangiji na ba kan iyaye, ba na ban roƙe shi ba yadda nake son yayi, amma ka sani inni laqa'imun, ni ne zan tsaya al-maqam al-mahmud, maqami abin yabawa da godewa a ranar lahira. Da annabi ke nuna ina da babbar alfarma a lahira wadda idan na nema za a yi ma. To gaya min ribar da kake da ita. Annabi ya faɗi shi ne mai maqam al-mahmud a lahira. Ga tsohuwar da ta ɗauke shi wata ta, ga tsohon da ya haife shi, ya kasa cetonsu yayin da zai ceci duniya gaba ɗaya su tafi ta, ga wannan makami hannunsa, ina jin kan bil mu'minin ra'ufur rahim, wanda hatta kafirai jin kansu, jin kan manzo Allah ya game su, ballanta na iyayensa. A ganin mu wanda ya tafi kan wannan ya iya wasafta annabi haka, to ya ci zarafin manzo Allah. Dalili na 11, hadisin Ibnu Jaririn wanda ya karɓo daga Abdullahi ibn Abbas gun tafsirin faɗin Allah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan la arda wa wahidun min ummati fin nar. Idan kuwa haka ne Ubangiji yadda kace zaka bani har sai na yadda, to ni ku ba zan yadda ba, ba zan gamsu ba yayin da ya zama akwai ɗaya daga cikin al'umma ta wuta. Wahidun min ummati, a duba yawan al'umma, Wahidun min ummati, ɗaya tal ya zama a wuta, to ni ko lan arda.
Ummati.
Amma ya bar waɗannan biyu, rawukan nan biyu da su suka dalilin waɗancan biliyoyin suka samu, duk ya cici wannan al'umma, su biyu ya bar su cikin wuta.
Su ne dalilan alkhairin
Wannan su ne dalilin su kuma haramta musu. Wannan ba adalci a ciki. In dai mun yarda da cewa duk hadisin annabi yana da haƙƙi kanmu, ya kamata mu kalli waɗannan. Dalili na 12, hadisin al-Khatib al-Baghdadi cikin Tarikh Baghdad, wanda ya karɓo daga Anas da Abul Bukhtari daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balu aqwamin yaz'umuna anna rahimi la yanfa'u bala hatta yabluga hakam wa inni la ashfa'u hatta anna man ashfa'u lahu la yushaffa'u hatta inna iblisa la yatafawalu tama'an fi shafa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya samu wasu mutane yaz'umuna suke riya anna rahimi la yanfa'u, cewa zumunci na ko kuwa mahaifata ba ta da wani amfani, wanda ya haɗa zumunci da ni ba zai amfani da zumunci da ni ba. Me yasa mutane suke faɗar haka? Annabi ya ce bala hatta ya buluga haka, ba a cikin Quraishu ba, zumunci na zai amfani har a kabila Hakam da take Yaman. Da Ha'u da Hakam kabilu ne guda biyu a Yaman, kamar yadda Aus da Khazraj suke a Madina. Yace to har su kuma sannan inni la ashfa'u, zan yi ceto, kai wanda zan ceton ma za a ba shi damar yi ceton saboda albarkata.
In ji manzo Allah. Kai ya ce Iblis ma saboda yadda za a dinga gwanjan ceto, wani ya cancanci wuta a ceto shi, wani Iblis ma zai dinga ɗage yana sa ran in gan shi in cece shi. Iblis ba iyayen manzon Allah. Wannan magana kuma da Al-Khatib ya rawaito da shi da Abul Bukhtari, akwai shahidinta cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Lahab yana kunce ta'ayidi bisa ga ka'idar su, da akwai shahid, akwai mutaba, akwai ta'ayidi. Yana da ta'ayidi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Lahab wanda Bukhari ya rawaito, duk ranar Litinin ana sauƙaƙe masa azaba saboda farin cikin lokaci ɗaya da yi na maulidin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana tabbata mana cewa idan ya zama na Abu Lahab da aya ta sauka sukutun ta tsinuwa gare shi, yana cin arzikin zumunci da manzon Allah, yaya iyayen manzon Allah a ce su kuma an haramta musu, to ina jin kan da ake cewa an aiko shi da shi. Dalili na 13, Ibn Asakir ya ruwaito daga Yahya ibn Abdul Malik daga Nawfal ibn Furat, wani makwayo, ma'ana kamar gwamna na Umar bin Abdul Aziz, wanda Umar bin Abdul Aziz ya naɗa shi akan wato wata ƙasa da ƙasashen Yahudu. Shi kuma sai ya ɗibi 'ya'yan Yahuda ya sa su cikin wato tafi da harkar gwamnati. Fa balaga Umaran zalika, wannan labari ya koma gun Umar bin Abdul Aziz cewa shi wannan gwamna nasa ya ɗibi Yahuda zuba su cikin gwamnati. Fa atabahu alaihi, Umar bin Abdul Aziz ya kira shi, ya aibata shi, ya kwaɓe shi, ya tsawatar da shi. Wannan makwayo sai cewa ya aslaha Allahu amiral mu'minin ma alayya kana abun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mushrika. Yace ran amirul mu'minin ya daɗe, me laifi na dan nasa ayan Yahuda su yi aiki a gwamnati ta, ai baban annabi mushriki ne. Sai Umar bin Abdul Aziz ya ce kuma kala ah, ya ajiye zuciya da lafaz, ya ajiye zuciya har ta bayyana. Kuma sakata yi kiru yana tunani, sun marafa ra'asahu. Umar bin Abdul Aziz ya tsaka kai ya ce a aqta'u lisanahu, a aqta'u yadahu, a adribu unukahu, me zan masa ne? Yana tunanin me zai wannan mutum da ya faɗa haka. Ya ce shin hannunsa zan datse, ko wuyansa zan sare, ko kuwa harshensa zan yanki? Yana tararrabin me zai mai a cikin wannan, saboda wannan kalma da a yau suke faɗa. Umar bin Abdul Aziz ga hukuncin da ya kan wanda ya faɗa, ce hannu za a datse ko harshen za a yanke ko kansa za a datse gaba ɗaya. Daga ƙarshe sai ce la talili amalan baba kaitu, muddin ni ne amirul mu'minin ba za ka kuma aiki a gwamnati ta ba, na kore ka. A dalilin wannan kalma ya rasa aikinsa. Haka ya kamata girman annabi ya zama a idan. Haka ya kamata duk wanda ya ce da baban annabi mushriki, ɗayan ukun nan ya sauka kansa, ko raba shi da aiki, ko datse harshen, ko datse hannun, ko raba shi da rayuwa, saboda ya wulaƙanta manzon Allah. Sai hujja ta 14, wannan Shamsuddini ad-Dimashqi shine kawo ta daga Abubakar ibn al-Arabi, wanda wannan malamin mashahuri na Malikiya. Da akwai Ibn al-Arabi al-Hatimi, to ba shi ba, Ibn al-Arabi na Malikiya. An tambayi Ibn al-Arabi, malamin hadisi ne mashahuri kuma mashahurin malamin Malikiya ne, kan hukuncin wanda ya ce baban annabi dan wuta ne. Aka tambayi Ibn al-Arabi, in ji Nasiruddin Dimashqi, me hukuncinsa? Sai ya ce man qala zalika mal'unun, duk wanda ya ce baban annabi dan wuta ne to tsinanne ne wannan mutum, in ji Ibn al-Arabi. Dalilin sai ya ce liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Ubangiji, innal ladhina yuzuna Rasulallahi la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Dukkan masu cutar da manzon Allah, Allah ya musu kuɗin goro ya ce na tsine musu duniya da lahira. Duk mai cutar da manzon Allah na tsine musu duniya da lahira, in ji Ubangiji.
Cutarwa kuwa ta wuce na
To Allah ya ba albarka. Lafazin na kuwa zo da na Ibn Umar ya ce la aza a'azamu min hadha alqawli, babu cutar wadda ta wuce ka dubi tsohon mutum ka ce masa dan wuta. Babu cutar wadda ta kai ce to muddin kwa cutarwa ce, ba ruwan wai gaskiya ne ba gaskiya ba ne, dan wuta ne ba dan ka cutar tunda ka faɗa ba wai zaka ya ce to ka tabbata cewa idan ne kai da nassi na Alqur'ani. Wannan na 13 kenan, na 14 kenan, na 15, marwaita biyar ma'ana ashabu sanan kenan sun ruwaito a Banu Hashim dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun nemi izininsa za su aura wa Sayyidina Ali bin Abi Talib yarsu.
Wato ‘yar Abu Jahal. Sai manzo Allah ya ce la azanu, la azanu, la azanu, har sau uku. Ban izini ba, ban izini ba, ban izini ba. Wa inni la uharimu ma ahallallah, ba haramta abin da Allah ya halatta nake ba. Inna ma Fatimatu bid'atun minni yuzini ma azaha. Dalilin da yasa ba za a yi auren ba, Fatima tsokar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ce. Idan aka yi auren ranta zai ɓaci, idan ranta ya ɓaci ni zan cutu da wannan, idan na cutu kowaye sai ya cutu, halan ne. To kaga ashe ko da ƴan wuta ne wanda za ka ga halan ne ka faɗa tun da haka ne, to akwai cutar da annabi wanda zai haramta faɗa a kaddar haka ne, tunda dai gashi bankin watsa balakum minan nisa'i nassin alqur'ani ne ma karewa, amma annabi ya ce haƙƙin Fatima ba zai wa mata kishiya ba. Da haka sai da Ali bai ƙara aure ba sai da Nana Fatima ta rasu. Ana 16 hadisin Hakim, Bazzaru, Tabarani, Ahmad bin Hanbal, Baihaqi daga Irbad ibn Sari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana da'watu Ibrahim, ni ne addu'ar da Annabi Ibrahim yayi. Yana nufin faɗin sa rabbana wa ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim. Yace wannan addu'ar da Annabi Isma'il ya dinga yi bayan ya gama gina Ka'aba, to ni ne da ni yake, rasulan din ni ne, in ji manzo Allah. Yace wa ana bisharatu Isa, ni ne albisharan nan da Allah ya faɗa alƙur'ani Isa ne wa mutanensa, shine faɗin Ubangiji wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. Wa ru'ya ummillati ra'at, ni ne mafarkin mahaifiyata wanda ta yi aka nuna mata haske ya fito daga gare ta ya cika duniya, to ni ake nufi da wannan mafarkin da ta gani. To a nan za mu iya cire abu uku cikin wannan hadisi. Abu na farko, wato an wa babar annabi albishir da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin kowa ma ya san za a same shi, ita ta fara sanin za a same shi. Wanda wannan yana nuna mustahili ne ta zama kuma wato ta a haramta mata wannan arziki da ita aka fara wa albishir da shi. Wannan ba aikin Allah ba ne. Wala yadhlimu rabbuka ahadan. Abu na biyu, kasancewar wannan ru'uya ce sadiqa daga Allah subhanahu wata'ala. To ita ko irin wannan ru'ya sadiqa, annabi ya ce juz'i ce daga yanki 70 da ɗoriya na annabta. To ba yadda za a yi tana mushrika ɗan wuta a zaɓe ta da irin wannan babban baiwa. Abu na uku, tabbata imaninta da manzon Allah tun kafin samuwarsa, domin gashi ba a taɓa ruwaito inkarinta ba, ta kuma karɓi wannan abu har kamar yadda al-Imam Abu Na'im, wanda ita ce hujja ta 17, ya ruwaito daga Zuhuri, daga Ummu Sama'a, daga Ummu Sama'a bintu Abi Rahamin, daga babarta ta ce shahidtu umman nabi sallallahu alaihi wasallam, na ga babar manzon Allah fi illati allati matat fiha, a rashin lafiyar da ta rasu, wa huwa gulamun lahu 5 sinin, yana ɗan shekara 5, ita kuma tana ciwon ajali, ta ɗaga kai ta dube shi sannan ta ce in saha ma ubsirtu fil banami fa anta mabusun ila al-anami. Wannan shine kalmar da ta cika, ta ce idan mafarkin da na gani ya tabbata, ina ma albishir, kakkai kukan maraici, annabi ne kai. Wannan zai nuna da riwayar malaman hadisi, wannan duka ba za a ɗauki tasu ba da asanidu sihah ko hasanu, imma dai isnadi hasan, imma isnadi sahihi, sai mu ɗauki wancan shi kaɗai duk mu rufe waɗannan. To wannan ko kaɗan ba adalci ba ne. Na 18, wanda shine kusan ma mafi bayyana daga dukkan waɗancan, muka duba cikin littafan sira za mu ga cewa wato baki ɗayan waɗanda suka raina manzo Allah, mace 8 ce wadda ta ba annabi nono, ba wadda bata musulunta ba. Babu wadda bata musulunta ba. Ga masu irin su Waibatul Aslami al-Aslamiyya, gama irin su Nana Halimatu bintu Sa'ad as-Sa'diyya, gama irin su Nana Baraka, dukkan waɗannan da suka shayar da manzo Allah baki ɗayan su sun musulunta, su 8 ɗin ba wadda bata musulunta ba, saboda Allah ya girmama wannan nonon da ta ba manzo Allah. To kuma aka zo wadda ita ta ɗau cikin ta haifa suka samu, ita aka kai ta wuta. Wannan suna nuna kismatun biza, cewa Ubangiji rabon tukunya yake. Wannan ba al'ada Allah bace.
Daga nan ma kaman Allah ma an mishi kamar ba shi da adalci.
Eh, wato an nuna jin kan duk da Allah yake faɗa Ar-Rahmanir Rahim, Rahmati sabaqat gababi da sauran irin waɗannan duka a wannan akan fiyayyen halitta kuma rai biyu, rai biyu kuma ba dalili.
Kuma ga fiyayyen halitta wanda mafi soyuwa gare shi.
Har yau duk wanda ka tambaya me na Amina ce da za a yi mata wannan irin yankan ƙauna a lahira, ɗanta duk ya shigar da duniya aljanna, ita ta tafi wuta, ba zai ce maka ga aibinta ba. Me sai na Abdullahi ko riskar risalar nan bai ba. To don haka da siga ta a sigar da na so in koro karatu na zan ta faɗar dalilai ne kawai. To amma ganin yadda maudu'in jiya ya tada hankalin wasu, a zatona kowa zai murna da mai yin zikiri da mara yin zikiri, tunda abu ne kake musun sa da ka zaci ba dalili, yanzu ka ji sai kuma ka samu nutsuwa, kai sai ya haɗu, ko da ba za ka yi ba, kai da yan wanka musulmin nan ashe ba bid'a suke ba. Sai na ga akasin haka, maimakon mutum ya ji daɗi da jin hadisai, sai ja wannan hadisai ma wa'azin kiristanci ne su hadisan na manzon Allah. To sai na ga in juya usulubin karatun, don saboda in an buɗe waya duk wanda yake son ya kira ni kan wannan ga tambayoyi zan zubo, ya kiyaye su, ya tanadi amsa su.
Ya billah.
Idan muka ɗauki muƙaddar duk dalilan nan 18 da na kawo ba ko ɗaya, mu kau da su da bisa taslimi jadali, muƙaddar ba su, mu kuma ɗauko hadisin can na Imam Muslim mu dawo da shi, mu ɗauka ya inganta ba kuma wani hadisi da ya saba masa. To ga waɗannan tambayoyin da nake son a amsa. Tambaya ta farko, Sura ta 17 aya ta 5, a cikin aya ta 15 Allah yana ce mana wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Al'adar mu inji Ubangiji ba ma azabtar da bayi ba mu aika musu da jakada sun ƙibi ba. To tambayar da nake a nan masu sauraro, idan da wanda ya san annabin da Allah ya aika wa Nana Amina ta ƙibi ya gaya, ko annabin da aka tura Sayyidina Abdullahi ya ƙibi ya gaya, tunda Allah ce bai taɓa azaba ba sai ya aika an ƙibi. To a gayan annabin da aka tura suka ƙibi kamin a saukar da hadisin Muslim kansu, don duk ingancin Muslim riwaya ce wane daga wane, amma wannan Alƙur'ani ne wahayi daga Jibrilu. Wannan aya kaɗai ta fi Muslim gaba ɗayansa daraja. Tambaya ta biyu, Sura ta 4 aya ta 166 tana ce mana rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Mun aiko ma'aika masu albishara masu gargaɗi domin kar mutane su samu hujja kan Allah. Ashe Allah zai ba da dama ai magana. In kana Allah zai ba da dama ai magana, in kana da hujja kuma zai saurara. To idan iyayen ma'aiki suka ce Ubangiji wa ka aiko mana muka ƙi bin sa zaka samu a wuta, ina son inda mai amsa ya bugo ya gaya. Tambaya ta uku, Sura ta 20 aya ta 134, Allah na cewa wala wanna ahlaknahum bi'azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Allah na cewa da mun halaka su da azaba kafin mu aika musu da jakada, lalle da sun samu bakin magana a gabanmu su ce Ubangiji me yasa baka turo mana da jakada ba, ya zama na mu karɓi shiriya kafin ka sauka kanmu da azaba. Idan ya tabbata babu annabin da aka aika wa Nana Amina ko Sayyidina Abdullahi suka yi wannan tambayar, ina son mai sauraro ya bugo min amsar da yake ganin za a iya ba su kafin a sa su wuta. Tambaya ta huɗu, Sura ta 28 aya ta 47, Allah yana cewa walaula an tusibahum bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Wato idan da ba dan kada musiba ta same su da abin da hannayensu suka aikata ba, su samu bakin magana su ce Ubangiji dan me baka aiko man jakada ba wanda za mu bi shi mu zama daga cikin muminai. Sai an yi wannan kafin Allah ya sa wanda zai sa a wuta. Idan ka san a cikin jakadun nan wanda aka tura musu, to da Allah taimakanni dan ni ma in zama tare da kai cewa an tura musu sun kan gari. Tambaya ta biyar, Sura ta 6 aya ta 131, Allah ya ce zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura wa ahluha ghafilun. Zalik ya musu ya Annabi Muhammadu, wannan abu haka yake, Ubangijinka bai hallaka alƙaryar da take cikin gafala sai an tura an watsakar da ita ta yadda sannan ya hallaka ta. Wannan kuma duniya da lahira kenan.
To wa aka tura ya wartsakar da su suka iya da su rabu daga falan nan? Idan babu shi, wace amsa za a ba su kansu shiga wuta? Tambaya ta shida, sura ta 5 aya ta 19. Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Allah ya ce ya ku masu littafi, Kirista da Yahudu kenan, haƙiƙa jakadanmu ya zo muku, yana nufin manzon Allah, bayan wucewar annabawan da suka shuɗe, dan me kar ku samu bakin magana a lahira za a sa ku ta ku ce Allah baka turo mai albishir ba, Allah baka turo mai gargaɗi ba. To gashi na yanke hanzarin ku, na turo mai albishir, na turo mai gargaɗi, lahira ba ku da abin faɗa. Wanda ba a turo wa ba, in a lahira yi wannan tambayar, ba ni amsar da za a bashi kamin a sa shi cikin wuta. Tambaya ta bakwai, sura ta 6 aya ta 155. Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Manzo Allah, Ubangiji ke cewa ya Rasulullah, wannan littafi ne mun saukar da shi zuwa gare ka mai albarka, ga ya musu kowa ya bi shi, kuma ku ji tsoron Allah dan ya ji kanku. Kar a lahira ku ce da an saukar mana da littafi kan rundunonin nan guda biyu namu, da mun zama mafiya shiriya daga waɗanda suka wuce ko wanda za su zo bayan mu, ko ku ce a'a da an saukar mana da littafi da mun zama akan turba madaidaiciya yau ba mu taɓe ba. Allah ya ce to na yanke hanzarin ku, ga littafin na aiko da shi, ga shiriya, ga rahama, mai so ya bi, wanda ya ki bi in sa shi wuta. To ita ma wannan tambaya ce, me za a gaya wa waɗanda ba tura ba kenan, wanda su ne su sayin na Abdullahi. Tambaya ta takwas, sura ta 67 aya ta 8 zuwa ta 9. Allah ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Duk sanda za a jefa wata runduna cikin wuta, sai magadan wuta, wato Maliku kenan da yan uwansa, sai sun yi tambaya alam ya'tikum nadhir, yanda za ku zo kuka cuci kanku za a jefa ku cikin wuta, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Sannan su ba da amsa kafin fa a sa su, bala qad ja'ana nadhir, wallahi mai gargaɗi ya zo mana, fakazzabna, muka cuci kanmu muka karyata shi, wa kunna ma nazzallahu min shay, muka ce karya ki ba Allah ne ya aiko shi ba. Ashe kenan kafin ma a sa mutum an gama hisabin, akwai wata damar da mala'iku sai sun tambaya an tura maka, sai ka ce an tura, sannan ka shiga. Wanda ba a tura ba, ba ni amsar da za a bashi kan a shi. Tambaya ta tara, sura ta 39 aya ta 71. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala. Ita ma dai tambaya ce wadda Allah yake ba mu labari, ba fa za a jefa mutane a wuta ba saboda cikar adalci, sai an musu tambaya sun amsa tambayar nan, an yanke hanzarin su, sannan a sa su. Wanda idan ka san wanda aka tura waɗannan bayan Allah, gaya mun dan ya zama na an yanke hanzarin su kafin sa su. Tambaya ta 10, sura ta 35 aya ta 36. Wallazina kafaru lahum jahannamu la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'malu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, yana cewa waɗanda suka kafirta jahannama ta tabbata kansu, ba za a zare ransu ba balle su huta da mutuwa, ba kuma za a rangwanta musu azaba ba. Haka za mu yi dukkan kafiri, suna kururuwa a cikinta suna cewa Ubangiji fidda mu, mu je mu aiki na gari saɓanin wanda muka yi. Sai Ubangiji ya ce musu awalam nu amirkum ma yatazakkaru fi man tazakkara, ba mu ba ku tsawon rai gwargwadon wanda za ku yi gargaɗu da shi, ai mun ba ku yalwar rayuwa, waje a kuma nazir, kuma muka aika muku wanda zai gaya muku wannan azaba ku guje ta, kuka ƙi wuda. To ka gaya mun su da ba a tura wa ba, idan suka tambayi Ubangiji cewa fidda mu mu je mu sake aiki, wani jakadan kenan za a gaya musu an tura musu dan a ci gaba da barinsu cikin wuta. Tambaya ta 11, a cikin sura ta 40 aya ta 49, Allah na cewa wa qala allazina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al-'adab qalu aw lam takun ta'tikum rusulukum bil bayyinat qalu bala qalu fad'u ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Ita ma irin waccan ce.
Za a ba su damar magana in suna da hujja, ba batun shiga wuta. Aya tambaya ta 12, sura ta 26, aya ta 208, Allah ya ce wa ma halakna min qaryatin illa laha kitabun ma'lum, illa laha munzirun zikra wa ma kunna zalimin. Babu wata alƙarya da muka